Mutum da kansa zai zo ya saki matar saboda rashin matsalolin da ya fuskanta. Ko kuma ka je cin abincin ma likita ya sa maka doka cewa ka daina cin abincin ko ka rage cin abincin, ko ma gabaki ɗaya a ɗauki wasu nau'ukan abinci a haramta maka su. Kama a ce shekarunka sun yi nisa, ka daina shan ruwan sanyi, ka daina cin nama ja, ka daina wato mai da gishiri da yaji da magi da kanwa duka don kiyaye lafiyarka. Ka auren ma wani sai kaga an hana shi saboda wai a kiyaye lafiyarsa. To kaga ashe kenan wannan ba shi ba ne ƙarshen jin daɗin rayuwa. Wasu sun ɗauka jin daɗin rayuwa shine mutum ya zamo a cikin wani yanayi da ba shi da wata damuwa, kuma ba za a iya samun lokacin da mutum ba shi da wata irin damuwa ba. In ka samu a cikin damuwa kake, in ka rasa ma a cikin damuwa kake. To menene jin daɗin rayuwa? Marubuta da masana da masu bin ƙwaƙƙwafin rayuwa, masana halayyar ɗan adam da zamantakewar ɗan adam sun yi ta rubuce-rubuce. Tana ƙarshe ma har asibiti aka kafa wanda yake bibiyar rayuwar mutane da ba su shawarwari saboda depression da wasu matsaloli da suke damun ɗan adam na wato ciwon damuwa. Wasu ma har sai kaga suna kashe kansu ko suna rataye kansu ko suna shiga wani yanayi na musifa domin rayuwarsu ta zama cikin hatsari. To menene jin daɗin rayuwa? Shine tambayar da za mu amsa a ƙarshen wannan program. Me a zatonka ko a tsammaninka yake kawo mutum ya ji rayuwarsa ta yi daɗi ko ta yi kyau ko ta yi ƙima? Shi malam a nan ya kawo abubuwa guda 16 wanda ma har Sheikh Abdulrazak Badar yake cewa wannan littafi na Abdulrahman Sa'idi kamar wato wani mustashfa ne na amrarin nafsiyya, wato wani asibiti ne da ke ba da shawarwari akan yadda za a kawar da ciwo na damuwa. Damuwan nan da take sa wani ya je ya rataye kansa, da ke sa wani ya je ya kashe kansa, damuwan nan da ke sa wani ya shiga ƙunci. Wani fa a ɗaure yake, gashi a kwance amma duk ya ɗaɗɗaure zuciyarsa da baƙin ciki, ya ɗaure zuciyarsa da hassada, ya ɗaure zuciyarsa da damuwa da lissafe-lissafe da shirye-shirye da tsare-tsare. Wani ya ɗauko abin da ya wuce ya sa a ransa, ya ɗauko abin da zai zo ya sa a ransa, ga abin da yake ciki ya sa a ransa, sai ga damuwar ta tattari duk ta sa mutum ya yi ƙwanƙwane, ya ci kwikwiye, saboda ya ɗauko damuwar abin da ya wuce, ya ɗauko damuwar abin da zai zo, tsoron abin da zai zo, da baƙin cikin abin da ya wuce, da yanayin da ake cikin suka haɗu, sai kaga sun sa mutum cikin bala'i da tashin hankali. Saboda haka za mu bibiyi waɗannan abubuwa da malam ya kawo, za mu fara karanto su a matsayin muƙaddima, sannan mu bi su ɗaya bayan ɗaya mai sharhin su. Na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda 16 malam ya kawo shine al-imanu wal amalu salih. Malam ya ce abin da ke inganta rayuwa kuma a mahanga ta musulunci kenan shine kai imani da Allah kuma ka dinga aiki mai kyau. Dan Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To malam ya kawo wannan a matsayi, za mu ji hujjojin da ya kafa hujja da su cewa imani da aiki na ƙwarai yana sa rayuwa ta yi daɗi. Sannan abin na biyu da malam ya kawo a cikin 16 na shine alhisanu ila al-khalq bil qawl wal fi'li wa anwa'il ma'ruf. Abu na biyu da malam ya kawo da ke inganta rayuwar mutum ya sa masa albarka a ciki ya kuma sa rayuwa ta yi daɗi shine kyautatawa mutane. Sai malam ya nawwa'a kyautatawa ga mutane ɗin kamar yaya, sai ce bil qawli. Akwai lokacin da maganganunka ne zaka faɗa za su kyautata mutane. Wal fi'li, wata ran ayyukanka zaka yi da za su kyautata mutane. Wa anwa'il ma'ruf, da dangogin kyautatawa. Wannan yana sa zuciyarka ta zama kai ma sakamakon jin daɗin wannan, kai ma sai Allah ya sa maka ka ji daɗi a rayuwarka saboda ka fitar da wani daga cikin damuwa. Sannan abu na uku da malam ya kawo shine al-istigalu bi amalin min al-amali aw ilmin min al-ulum an-nafi'a. Daga cikin abin da ke ɗaukewa mutum damuwa ya kuma sa ya ji daɗin rayuwarsa shine shagala da wani aiki daga cikin ayyuka. Kan mutum ya zauna baya komai, ya zauna kawai yana jiran tsammani, ya jira baya komai. Zaman ka baka komai to hatsari ne, domin zai iya haifar maka da matsaloli da dama. Da haka malam ya ce kakka zauna baka aikin komai, Kana zaman banza, zaman kashe wando, zaman inuwa biyu, ko kuma ka shagala da wani bincike akan wani ilimi mai amfani. To zaka ka cinye lokacinka wajen wannan, ba ma ka da lokacin da zaka tsaya kana damuwa da rayuwa, kana ta baƙin ciki, kana shiga kanka damuwa akan rayuwar wasu. Sannan na huɗu, malai ce al-ihtimamu bi amalil yawmil hadir wa qat'uhu an al-ihtimami fil waqtil mustaqbal. Malai ce abu na huɗu da ke cikin abin da zai ɗauke maka damuwa shine ka shagala da aikin yau. Abin da kake ciki yau ka tsaya a kansa, ba ruwanka da abin da ya wuce, ya wurga ya wuce, wanda zai zo ba a hannunka yake ba. Akwai ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima, akwai jiya, akwai yau, akwai gobe. Abin da ya wuce ya wuce, ko mai daɗi ko mara daɗi, kar ka tsaya kana tunaninsa. Abin da zai zo ba a hannunka yake ba, gaibu ne. Abin da kake ciki yanzu to shi zaka tsaya ka mai da hankali. To wannan yana cin abin da ke ɗauke mutum damuwa idan ya shagala da abin da ake ciki yanzu yanzu, bai tsaya ya shagala da damuwa a cikin abin da zai zo gaba, wanda shine zai sa cikin hammu da huzunu. Sannan na biyar a binciken malam da nazarinsa, abin da zai kawo maka kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa shine al-iktharu min zikrillahi ta'ala. Mutum ya yawaita ambaton Allah. Ya kafa hujja da ayan ala bi zikrillah tadma innul qulub. Wato ku saurara ku ji, da ambaton Allah zuciya take samun kwanciyar hankali da nutsuwa. So mutum ya yawaita ambaton Allah, karatun Qur'ani ne, zikiri ne, sallah ce, duk wani abubuwa na ibada, to suna sa mutum ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa a rayuwarsa. Sannan na shida, at-tahaddusu bi ni'amillahi zahira. Mutum ya dinga zantar da ni'imomin da Allah ya masa na fili. Kada ya zama kangararren mutum mai butulci. Abin da Allah ya maka na fili ka gani ka gode. Yauwa, wannan ni'iman da Allah ya maka, ka dinga kallon abin da Allah ya baka ba abin da bai baka ba. Ka dinga kallon abin da ya baka kana masa godiya. Kar ka dinga rena abin da Allah ya maka. Ka dinga sa rai akan abin da Allah zai maka. Kada ka ƙi ka sa rai kullum kana cikin damuwa akan abin da ba a baka ba. Ka gode wanda aka baka. Sannan na bakwai, an-nazar ila man huwa asfalu minhu ko asfalu minka fi muta'il hayati. Mala ya ce in kana son kuma ka ji daɗin rayuwa, abu na bakwai, ka dinga duba zuwa ga na ƙasa da kai a cikin harkokin rayuwa. Kada mutum ya dinga kallon na sama da shi, ai ni 1,000 gare ni, wani yana da 5,000. A'a, wata ran an nuna wani hoto, wai gurgu ne yake kallon mai ƙafa, shi ko mai ƙafa yana kallon na kan keke, shi kuma na kan keke yana kallon na kan babur, shi kuma na kan babur yana kallon na cikin mota, kuma na cikin mota ya ɗaga kansa yana kallon wanda ya wuce a jirgin sama. To kowa, shi gurgu yana kallon mai ƙafa, mai ƙafa yana kallon mai keke, mai keke yana kallon mai babur, mai babur yana kallon mai mota, mai mota yana kallon mai jirgi. Tama da kallon zai jiyo baya, kowa sai ya gode. Na jirgi in ka akasta abin ya dawo ƙasa, to kowa sai ya gode. Amma aka tafi da shi a haka, gurgu yana ga dan me shi yana ga wannan bayan ƙafan ma har da keke, shi kuma yana ga a bayan ƙafan ma har da babur, wani yana ga a har da mota, wani yana ga har da jirgi. To in aka kalle shi haka ba za a yi godiya ba, amma aka kallo shi daga ƙasa, kai jirgi sai ka ce ni da har Allah ya hore min na sai jirgi. Kai kuma mota sai ka kalli babur ka ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa ni mota gare ni, wani gashi can babur gare shi. Kai kuma babur sai ka gode wa Allah ka ce alhamdulillah da Allah ta'ala ya sa ni na mallaki ma babur. Wannan kuma ya gode wa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa ni na mallaki keke. Wannan kuma alhamdulillah ni da na ma na mallaki kafa. Wannan kuma alhamdulillah ma da nake da raina da lafiya ta, watakila wani yana kwance a asibiti maganin ma bashi da shi. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wajen tarbiyyantar da al'ummansa bisa rashin haɗama da handama da wato rashin godiya da butulci, shine ka dinga kallon na ƙasa da kai, ka dinga kallon na sama da kai, ga ka ba za ka gode ba. Sannan na takwas, as-sa'yu fi izalatil asbabul jaliba lil humumi bin siyani ma madha min al makarih. Abu na takwas, mala ya ce mutum ya tashi ya aiki, ya zabura wajen gusar da sababi wanda yake jawo baƙin ciki.
Ka tashi ka yi aiki akan abubuwan da suke jawo damuwa, suke jawo baƙin ciki, ka kau da su. Kar ka bari su rinjaye ka ko su fi ƙarfinka ko su yi tasiri a kanka. Ka tashi ka zama jarumi, ka tashi ka yaƙi damuwa. Wa qata'u anil ihtimal, kada ka tsaya kana damuwa da abin da ya riga ya wuce. Sannan na tara, addu'a'u bi salahi dini wa dunya wal akhirah. Mala ya ce cikin abin da ke ɗauke damuwa akwai yawan addu'a. Musamman ya ka addu'an nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce yake tambayar Allah ya bashi abubuwa guda biyar. Wanda duk wanda aka bashi abu biyar ɗin nan, to an ɗauke masa damuwar duniya da lahira. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al mauta rahatan li min kulli shar. To idan Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a taka, to ka gama da arziki na samun bukatunka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don ya baka abu biyar ɗinan ko ba abin da ya rage maka sai shiga aljanna. Sannan na 10, as-sa'yu fi takhfifil nakabat bi taqdiri aswa'il ihtimalat allati tantahi ilayha. Mala ya ce daga cikin abin da zai sa rayuwarka ta yi daɗi shine ka dinga ƙoƙarin sauƙaƙa ko ka dinga ganin abin da ya same ka shine ma mafi sauƙi. Da ba dan Allah ya kare ba, wataƙila musifa sai ta faka girma. Haka wanda ya targaɗe ya ce alhamdulillah da ba karaya ba ne. Wanda ya karaya ya ce alhamdulillah da ba mutuwa ba ce. To kullum sai a dinga auna. Yasa ka ga abin hawa kowanne da irin nasa hatsarin. Idan mutum ya faɗa a keke, abin da ake tambaya, Allah sa bai targaɗe ba. Idan mutum ya faɗi babur sai a ce Allah ya sa bai karye ba. Idan mutum ya tsari a jirgin sama sai a ce Allah sa a gagawar. Gawa kawai ake so a gani, Allah sa a gagawakin. Kowanne akwai girman nasa. Wannan rayuwa haka take, kullum ka dinga ganin abin da aka ɗora maka akwai wanda aka ɗora ma wanda ya fi wannan girma, kuma ya yi haƙuri ya bawa Allah, kuma ya ji daɗin rayuwarsa a haka. Wani lokaci can baya muna matasa muka samu malaminmu cewa mu fa gashi an ce mu je mu ta karatu, kuma ga yara duk sun yi kuɗi, mu nan muna ta wahala da littattafai da sauransu. Rayuwa yadda ta canza tun a lokacin dama da ba matsala sosai. Sai ce to ai in mutum baya cikin hali takwas to ya gode wa Allah, ko yana cikin hali takwas ɗin ma ya gode wa Allah. Yace yanzu ku ba makafi ba ne? Muka ce eh malam, da idon mu. Yace to akwai makafi kuma suna gode wa Allah, duk da mai da su makafi amma sun yadda sun karɓa, sun san akwai alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sun yadda sun karɓa, sun san akwai alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa duk wanda Allah ya rasa idansa ya rasu ya haƙuri ya bawa Allah, Allah zai musanya masa aljanna da su. Sai kuma ku ga ku ba guragu ba da kafafuwanku, muka ce eh. Ce to akwai guragu a hakan kuma suna gode ma Allah. Ku ba ku tare ba da yatsunku, muka ce eh. Ce to ku tare ma godiya Allah suke a hakan ma da yesu ku tara. Sannan ku ba mahaukata ba da hankalinku, da hankalin ya ce to ku je gidan mahaukata ku ga tsuntsurutun mahaukata. Sannan ku ba wato ƴan kurkuku ba, ku je kurkuku ku ga ɗaurarru har da masu ɗaurin rai da ku je makabarta ku ga matattu ku kuna da rai. Tun baka gidan mahaukata, baka kurkuku, baka asibiti, baka makabarta, ai akwai wasu in ka je makabarta cike take. Duk wanda gani a makabartar nan fa ba shi ka kansa ba, kawo shi. Duk wanda gani a kurkuku kawo shi akai. Duk wanda ka gani a asibiti kawo shi akai. Duk wanda gani a gidan mahaukata kawo shi akai. Saboda an tanadi gidan mahaukata ne saboda an san wani zai haukace. An tanadi kurkuku ne an san wani zai laifi a ɗaure shi. An tanadi asibiti ne an san wani zai rashin lafiya a je a kwantar da shi. An tanadi makabarta ne an san kowa zai mutu a je a binne shi. Saboda haka wannan ma sun zama larura ce ta rayuwa, kan ma ka damu dan ka ga makabarta, kawai dai kai ƙoƙari ka gama ka gina kabarinka da aiki mai kyau. Sannan na 11, quwwatul qalbi wa adamu injiza'ihi wa infi'alihi lil awham. Ka samu ƙarfin zuciya, kar ka bari zuciyarka ta yi rauni ko ta firgita ko kuma ta biye wa zace-zace da tsammani, ina tsammani, ina zato kaza ne. Sai da waɗannan abubuwa guda takwas Launa a'udhu bika min al-hammi wal hazani, a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, a'udhu bika min galibati ad-dayn wa qahr rijal. Duk mutumin da ya bari waɗannan abubuwan guda takwas suka shiga rayuwarsa suka yi tasiri, za su lalata masa rayuwa. To mu bi su bayan ɗaya bayan ɗaya waɗannan abubuwa guda takwas mu ga me yasa Annabi ya nemi tsari da su alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi tsari min alhammi wal hazani. Alham wal baƙin cikin abin da ya wuce, ka taɓa yin asara, ka taɓa rasa kaza, kakka damu da baya, da baya ba ta gyaruwa. Da na yi kaza, to ba kai ba, kawai ka yi abin da ya samu yanzu. Ina ma na yi kaza, in dai ba wani aikin alheri ne kai fatan ina ma ka yi shi ba don kai amfani da lokacinka. Amma ina ma na yi kaza, kawai tunda an taho an zo an wuce gurin, kada wani abin da ya wuce ta damun ka, ya riga ya wuce, ya zama labari. So kakka bari wannan ya maka tasiri ya kulle ka, ka kasa yin gaba, saboda kana ta bakin cikin abin da baka samu damar yi ba a baya. Shine hammu wal hazan, bakin ciki na wanda ya wuce da bakin cikin da ake ciki. A'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Na biyu da na uku da na huɗu ce Allah na neman tsarin ka min al-ajzi. Al-ajiz ya zama mutum bai da ƙwazo, bai da harama, bai da himma, ba shi da ƙarfin zuciya, ba shi da kuzari. Duk abin da za a nema sai ka gan shi a baya. An ce a haddace alfiya baiti 1000, ya ce wa baiti 1000, ya baiti dubun me? Shi ɗin me baiti dubun? Kai abin da za a yi a fara kawai. Me baiti 1000? Ba wani mutum ne fa ya rubuta ba fa, daga sama aka saukar da su ba. Alƙur'ani izo 60 ma na Allah ya hore wa mutane ana haddace shi. Qamatul Hariri ko wani Alfiyatu bin Malik ko wani littafi komai girman sa kawai a sa shi gaba a karance shi, ba problem, za a iya. Shi wanda ya yi shi ma mutum ne, bambancin kawai himma ce da ƙwazo. To haka kada wani abu ya sa ka samu ajiz, wala ta ajiz. Wa in asabaka say'un fala taqul law, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Haka wannan shine min al-ajizi wal kasal. Ga kuma kasala, wani ajiz ka kasa yin abin gaba ɗaya, kasal kuma ka kasa kaiwa ga gaya, ka fara ka yanke, ko ka fara ka noke, ko ka fara ka dakata, ko ka fara kana tafiya da nawa har a tafi a bakka a baya. Wannan duk abin da ɗan adam yake yi wanda Allah yake bashi basira yayi, kai ma ka tashi, in ka tashi ka dage Allah zai buɗe maka, kai ma ka yi. Ba wani wanda aka haife shi da iyawa, ƙwazo ne da buɗe daga Allah. In kai ƙwazo sai Allah ya buɗe maka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. At-tawakkulu ala Allah wal itimadu alai. Daga cikin abin da yake kawo arzikin rayuwa shine at-tawakkulu ala Allah, mutum ya dogara ga Allah, wal itimadu alai, da kuma jinginuwa zuwa gare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Tunda dai mun san akwai Allah subhanahu wata'ala, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allahi fatawakkalul mutawakkiluna tawakkalul mu'minun. To da ka dogaro ga Allah babban tsani ne da kariya. Sidqul itimadi ala Allah li jalbil manafi wa daf'il madar ma'a siqa billahi azza wa jal. Abinda ake kira wannan shine sidqul itimadi ala Allah. Samu gaskiya da siƙa da amincin dogaro ga Allah. Dama akwai sidqul itimadi ala Allah li jalbil manafi wa riko da sababi baya hana yin karatu, baya kuma kore tawakkuli. Cewa na dogara ga Allah ba yana nufin kuma ba zan yi aiki ba, kamar yadda kuma ina yin aiki ba yana nufin ban dogara ga Allah ba. Waɗanda suke samun su iya haɗa wannan a rayuwarsu, sun dogara ga Allah kuma suna aiki. Annabi alaihi salam shine sayyidul mutawakkilin, amma zai fita yaƙi ya sa kwalkwali a kansa don ya kare kansa ga barin fasa kai, ya sa sulke saboda kare harbi, ya riƙe garkuwa saboda tare harbi, kuma ya riƙe takobi ko ya riƙe mashi. Zaka ashe kaga kenan Kuma wannan ba yana nufin dan kayi wannan ko baka dogara da Allah ba, ko ba yana nufin ka dogara da wannan abun ba. Mutane da yawa ba sa iya bambance tsakanin riko da sababi, a sababin nan almashru ko a sababin annafi ko al-asabab, abubuwan da Allah ya ce fa'atba'a ko fattaba sababa. Ka tashi ka je kasuwa don ka nemi kuɗi, ka je makaranta don ka nemi ilimi, ka tashi ka koyi abu don ka iya, ka tashi ka shuka, ka tashi kai noma, ka tashi kai kiwo. Saboda haka riko da sababi baya kore dogaro ga Allah, kamar da dogaro ga Allah baya kore sababi. Mutane da yawa, kamar da Malam Ibn Qayyim faɗa, suna faɗuwa a wannan babin. Wani sai ya ɗauka ai tunda ina zuwa kasuwa ma bani da buƙatar sai na yi addu'a ko na dogara ga Allah. Wani kuma ya ce a tunda na dogara ga Allah bani da buƙatar sai na nema. To so ake ka haɗa biyun. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Akwai al'azm, akwai at-tawakkul. In ka yi harama, ka yi ƙwazo. So shukar da muke ba ita take fito da kanta ba. Noman da muke ba shi ke fito da kansa ba. Kasuwar da muke zuwa ba shi ke ba mu arziki ba. Amma Allah ya sanya samun arziki wajen nema. Ya sanya samun karatu wajen nema. Wannan su ake kira al-asbabul mashru'a. Wasu asbab kauniya da asbabul shar'iyya waɗanda Allah iya yarda abu domin kai ma ga wata buƙata. Sai an yi aure ake haihuwa, sai an haihu ake kaza. Duk waɗannan matakan ba za ka zo ka shiga ɗaki ka ce Allah ba ni ɗa ba, ko ba ka da aure. Ko ka ce Allah ba ni kuɗi, ba ka zuwa kasuwa. Ko Allah ba ni ilimi, ba ka zuwa makaranta. Duk zai iya maka waɗannan abubuwan ba tare da waɗancan ba, amma Allah ya sa sababi kuma ya ce a bi sababin nan. Saboda haka malam cikin wannan al-asbabul mufida fil hayati sa'ida ya kawo wannan cewa daga cikin abin da ke kawo jin daɗin rayuwa na 10 ne at-tawakkulu ala Allah wal i'timadu alai. Abu na 13 da malam ya kawo a cikin wannan littafi na al-asbabul mufida fil hayati sa'ida shine muqabalatul isa'ati bil ihsan. Ka dinga mayarwa da waɗanda suka cuce ka da kyautatawa. Akwai wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha. Amma nan kamar adalci ne, wanda ya munana maka ka munana masa daidai da yadda ya munana maka. Amma da wuya mutum ya munana maka ka iya munana masa daidai da daidai wa daida. Amma Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Zaka yafiya da kau da kai yafi ramuwa. Bisa wani yake cewa in kana son ka ji daɗi yanzu yanzu to ka rama abin da aka yi maka. Kuma kana son ka ji daɗi har abada to ka yafa abin da aka yi maka. Don kana son ka huce da an maka abu rama. Kuma kana son ka ji daɗi a ƙarshen har ƙarshen rayuwarka shine ka yafa abin da aka yi maka. Saboda haka malam yana ga a cikin abin da zai sa zuciyarka ka fitar da kunci da damuwa a zuciyarka shine muqabalatul isa'ati bil ihsan. Sannan na 14 muqabalatul makarih bin ni'am. Abu na 14 da malam ya kawo wanda yake ganin su ne al-asbabul mufida fil hayati sa'ida shine al-makari, abin da baka so ka dinga fuskantar sa da ni'imomi. Ma'ana kun duk wanda zaka zauna da shi kowaye a duniyar nan sai mutum ne, to ba za ka samu cikakken mutum da ya cika 100% ba. Kai haka matarka take kallon ka, haka kake kallon ta, haka ƴaƴanka suke kallon ka, haka kake kallon su, haka abokanka, haka duk duniya. In ka ce sai ka samu mutumin da sai ya zama 100% za ku yi mu'amala, to kai ma ba haka kake ba. To ba za ka samu irin wannan, babu shi a duniya. Man zallazi ma sa'a qat wa man lahul husna faqat. Ka abin da ake so, Allah ya sa wa mutum sha'awa kuma ya bashi hankali. Sai malamai suka ce an tambayi Sayyidina Ali, ya ce su almala'ikatu uqulun bila shahawa wal hayawanat shahawatun bila uqul wal insanu murakkabun min al aqli wash shahawa idza galabat shahawatuhu aqlahu sara min al bahimati wa idza galaba aqluhu shahawatahu sara min al mala'ikati. Yace dan adam shi yana da hankali kuma yana da sha'awa, su kuma dabbobi suna da sha'awa ba su da hankali, su kuma mala'iku suna da hankali ba su da sha'awa. To mutum shi aka haɗa abu biyu, yana tsakiya, mala'iku na sama, dabbobi na ƙasa. Mutum zai iya riskan mala'iku idan hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa. Zai kuma faɗowa cikin dabbobi idan ya bari sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa. Domin idan mutum yana biye wa sha'awance sha'awancensa, sai Allah ya ce ulaika kal an'am bal hum adall. Waɗannan sun zama kamar dabbobi, sun ma fi dabbobi ɓacewa. Saboda dabbobi, me amfanin dabba in ba ta ci ta ƙoshi a yanka ta ita ma a ci ba? Saboda haka dabba ta ci ta ƙoshi, a yanka ta a cinye, kuma a je a yi tutu, a yi tutunta, kuma a ɗauki tutun a je a sake yin taki da shi, a sama mata harawa, saɓa ta juya kenan. A yi harawa, a sake ba wa dabbobin su sake ƙoshi, a sake zuwa a sake yanka su a sake cinyewa. Haka ake ta yi. Da haka wannan shine wato muqabalatul makarib bin ni'am. Annabi alaihi ce la yafraq mu'minun mu'minata in kariha minha khuluqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya ƙi ƴar uwarsa mumina. Akwai wani hali da take yi wanda baka jin daɗi, ka kalli akwai wani hali da take yi wanda zaka ji daɗin sa. To wannan ba ya bai shafi kawai duk rayuwar ma gabaki ɗayan an ɗora ta akan wannan hadisin, to za a zauna lafiya. To shine malai ya kawo shi a matsayin misali. Na 15, adamu talabi shukur illa min Allah. Dan kana son rayuwarka ta yi daɗi, ka daina jira mutane sai sun ce maka sun gode. Mutane abin da suka fi yaɗawa sharri, sai kai taya mutum alheri ya shiru, amma da ka masa sharri shi ɗaya sai kowa ya ji. Saboda haka kakka nemi ma godiya, inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda haka kayi abu dan Allah, ba dan a yabe ka ko a ce ka iya ko dan a saka maka ba, ka nemi sakayyar abin da kake a wajen Allah. Don kai haka zaka samu da yawa rayuwarka ta yi kyau. In ba ka kullum sai ka zauna kana yanzu wannan in masa kaza ya min kaza, yanzu wancan haka ne masa kaza ya min kaza, yanzu wancan, kullum kace zaka ƙirga wannan sai zuciyarka ta buga. To da haka a cikin mutum 1000 in kai musu alheri, kai tunanin kawai biyar ne za su tuna. Ka ɗauka biyar ne kawai, a samu biyar masu ƙwari su tuna, amma ragowar duk su tafi sun manta, wani ma ya zage ka, wani ma ya je ya ci mutuncinka, duk wannan ka manta da su. La tadabul shukra illa min Allah. To mala ya kawo waɗannan a matsayin abu na 15 da ke sa a samu sa'ada a cikin rayuwa. Sannan na 16, hasmul amal fil hal wa tafarrugu fil mustaqbal. Mala ya ce aikin da kake yi yanzu kai ƙoƙari ka gama shi, ka shirya na gaba. Mutum ya zama yana da long term plan, short term plan da kuma medium term plan. Wato kana da amalin kasirul mada da ɗawilul mada da mutawassidul mada. Ka tsara wa kanka ayyuka, kar ka zauna kawai kana jiran sai gobe ta yi. Me ka shirya za ka yi goben? Kar ka bar aikin yau ya kai gobe, don gobe ma akwai nasa. Yanzu wani malami ya taɓa ba mu shawara ya ce kullum za ka haddace mas'ala ɗaya. Ka ɗauki mas'ala ɗaya ta addini da hujjarta ka haddace. To a wata fa kana da mas'aloli guda 30 tare da yanzu wanda ya haddace mas'ala guda 300 kuma kowace aka ce wa ma dalilu ha zai kawo kitabu wa sunna ko ijma'i ko qiyasi, ai ya doshi hanyar malanta ko ɗalibta. Amma wani sai ya ce sai na samu lokaci. To ka ji wannan sai na samu lokacin, ko sai na shirya, ko sai na gyara, ko sai na samu lokacin da zan yi da yawa, sai kaɗan ɗin bai yi ba, mai yawan bai yi ba. Kuma yanzu akwai littafi da wani malami wallafa sunansa Majarat, Almajarat. Sunan littafin Almajarat. Abin da ake kira almajarat da Larabci shine social media. Wannan malamin ya faɗi akan tashattut, wanda za mu yi program musamman akan wannan littafi da shawarwari da ya kawo kusan guda 12 akan yadda mutum ma zai istifada daga social media. Yace yanzu mutum zai sati guda yana hawa kan social media, amma ka tambaye shi me amfani da shi a satin bai sani ba. Ba abu ƙwaya ɗaya da ya iya. Dama batun ka ce ka karanta littafin social media ba yiwa. Da ka fara karatun sai kuma wani tunano maka, sai ka ga alert na me ake kiransa, notification, an fa buɗe wani sabon abu, kana koma can sai ka koma can. Har yanzu an waye gari fa wa'azi ma na minti 1 aka fi saurare. TikTok yanzu in ka ce wannan da ka ba mutum wa'azi, abin da zai fara duba duration ɗinsa. Minti nawa zai ɗauke shi yana kalla. Sai ya tariya ya tafi ƙarshe. Wanda ba a son to asila.
Wato abin da ka tattara ga baki ɗaya a awa 24 kana shiga Facebook da WhatsApp da sauransu, sai ka ga babu wani abu da kai ƙwaya ɗaya. Shi ake kira tashattutul afkar. Ya yi ta magana akan tashattutul afkar ɗin. Ba wani abu da zaka iya ƙwaya ɗaya wanda zaka ce ka mai da hankali a kansa. Ka fara wannan sai ka faɗa wannan, kana kallon YouTube sai ka faɗa Facebook, kana cikin Facebook sai ka faɗa Twitter, kana cikin Twitter sai ka dawo social, sai ka dawo ɗayan Facebook, kana Facebook sai ka dawo wancan Instagram. Haka mutum zai ta yawo. Ƙarshe bayan ya kashe awannin nan kace to wai me ka iya, me ka amfana da shi? Babu ƙwaya ɗaya. Duk da ya ɗan ji dai daɗi, ya ga can, ya ga can, ya ga can, shikenan. To ana almajarat ya ba da shawarwari akan yadda mutum zai istismarin lokacinsa a cikin social media, kada ya je ya tafi da su a banza. Kuma daga cikin abin da hatsarin da aka kalla game da waɗannan kafafe su ne ɗauke hankali da wargaza tunanin mutum, ya kasa tarkizi akan abu guda. Babu abu guda da ka iya a rayuwarka. Karatuttuka duk sun lalace yanzu, ba a tsaya a yi tartibin abu lokaci da sauransu. Komai an fi son ɗan kaɗan ɗan kaɗan, an fi son ɗan kaɗan ɗan kaɗan. Ko ma masu wa'azi ce muku malam a daina tsawaita, a dinga yin ɗan kaɗan kaɗan. Amma fim fa har yanzu ana yin bal fa har yanzu ba a rage ta ba. Minti nawa ake bal ne? Minti 90 ake ana bal, amma duk da haka an busa tashi, wani gani yake kamar ba a fara ba. Har extra ake ƙarawa in aka yi draw ko? To amma baya ganin waɗannan lokacin har yanzu ba a rage ba. Fim mafiya za ka ga awa ɗaya ɗaya ake sawa. Akwai fim ɗin ma da in za ga awa 3 za a yi ana kallo. Amma da an ce the end sai ka ga yawanci ka ina ma dai ba a gama ba. Amma in harka addini ce ko sallah ne yanzu ka kula mutane duk abin addini ba sa son adadi. Da liman ya ƙara minti 2 zai ga mutane suna ta duba agogo. Ba fito sallah da wuri. Ko fa wani abu suke fa, in fa su fito wajen fa hira fa za su je su. Akwai wanda aka gano ma abin da ke kasu majalisi saboda su zo su caja wayar su ne ta caji, saboda ana kunna inji. Su jajjona wayansu su zauna suna jin karatu suna kallon wayansu ko ta cika. Da ta cika kawai a sallah ma wani sai tashi tashi. Ya zo ne ya caji, tunda kun ba da dama ana karatu a yi caji, to a zo a yi caji. Ya tafi ya je ya ci gaba da social media ɗinsa. To saboda haka in Ramadan ne ya zo an dinga surutu zafin rana, amma bal a cikin rana ake yin ta ba a damuwa, amma da an zo Ramadan an dinga kuka zafi zafi. Haka aikin hajjin nan kwana 2 kawai fa aka ɗan yi. Ga mutane surutun suka dinga ban taɓa hajji mai wahala wannan, mun sha wahala, mun shiga kunci. To kai da ka je neman gafara amma ka shiga kuncin na kwana 3 sai me? Sau nawa kana ne shiga kunci a wajen neman abinci, wajen siyasa, wajen zaɓe? Mutane sun sha kwana a layin zaɓe. A'a, to abin duniya muna haƙuri, sai na Allah ne za mu dinga raki. Da an ce assalamu alaikum mutane kamar ko rasa ake, kamar ana cewa ko fita za a rufe. Sai ga ana layin fita. Wajen shigowa ba a layin shigowa, amma wajen fita sai ga ana ta ƙoƙarin a gudu. Ko azkar ɗin nan da ake na bayan sallah wasu ba sa iya tsaya su. Kamar ana korar su cewa za a rufe. Ga duniya tana ƙarewa kuma ga aikin alheri ana ƙara karanta shi, ana cike lokutan da abubuwa, muna cike lokutan da abubuwa marasa amfani. To waɗannan su ne wato a taƙaice a gurguje a mulmuli a lauye wanda shi Sheikh Imam Sa'idi ya kawo a cikin wannan littafi nasa, wanda yake son cikakken bayani sai nemi wannan littafi Al-Wasa'il Al-Mufida lil Hayati Sa'ida na al-Imam Abdurrahman Sa'idi. Zai maka amfani wannan littafi sosai. Daga ciki akwai ci abu na ɗaya da malam ya kawo shine abin da ke kawo arzikin rayuwa. Shine malam ya kafa hujja da aya ta cikin suratul Nahl aya ta 97. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai ko mace ko namiji yana da imani, za mu raya shi rayuwa mai daɗi kuma za mu saka masa da lada da mafi kyawun abin da ya aikata ko suka aikata. Nan Allah ya ba da labari cewa Zai saka ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai jurewa ya iya bin Allah a hali biyu sai mai imani. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Al'amarin mumin yana da ban mamaki, shi kadai ke iya bauta Allah a hali biyu, halin samu da halin rashi. Rashi baya raba shi da Allah kamar yadda samu ma baya raba shi da Allah. Amma za ga mafi yawan mu yanzu wani baya bin Allah sai yana da shi, baya da shi ya dinga zumburan baki kenan, yana kamar an hana shi da gangan. Wani kuma in ya rasa an shiga matsala. Wani kuma in ya rasa zai ga ya cika masallaci yana ta da ya samu sai ka neme shi ka rasa. Wani arziki ke lalata shi, wani kuma talauci ke lalata shi. Wani ya samu sai ya ɗagawa, wani ya rasa kuma sai ya shiga sabo. To wanda zai bi Allah a hali biyun nan, halin samu da halin rashi, to wannan sai wanda Allah ta'ala ya masa muwafaƙa, ya samu dacewa, ya kuma samu gamdakatar daga wajen Allah. Sannan malam ya kafa hujja a abu na biyu da la khaira fi kathirin min najawahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Babu alheri daga cikin yawa daga gana wasu sai wanda ya umarni da sadaka ko ya umarni da sanannen abu a shari'a ko kuma gyara tsakanin mutane. Wanda ya aikata haka don neman yarda Allah, Allah ya ce to sannu za mu bashi sakayya mai girma. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin gyara tsakanin mutane, yake waɗannan abubuwa da Allah ya lissafa, to zai samu wannan. Sannan wannan su ne dai a taƙaice. Wanda yake neman cikakken bayani, littafin na ci bai da girma, duka shafi 33, a zama ɗaya zaka iya karance shi. Mun taƙaita shi ne domin a fahimci saƙon da malam yake son ya aika ga yadda mutum zai inganta rayuwarsa cikin sauƙi ba tare da ya shiga damuwa ba. Muka ga musulmi wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Imaninmu da ƙaddara khairihi wa sharrihi yana rage mana matsalar da muke ciki da wahalar da muke ciki da ƙuncin da muke ciki. In banda muna da imani da yanzu an fara ƙwace. Yanzu an fara ƙwace. Makafirai da ba su yarda da Allah ba, ai zanga-zanga za su fito su ce ko a ba su tuwo ko ma a yi ta ta ƙare. Amma mun san cewa shugaba wasila ne zuwa ga samun abu, sai Allah ya hore. Wata rana farashi ya tashi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo ce ya Rasulullah, ka yanke farashi. Annabi ya ce a'a, ina son fita daga duniya ba mai bi na bashi. Allah shi ke ɗaga bashi, shi ke ɗaga farashi, shi ke sauke farashi. Da ku je ku bauta masa, ku nemi afuwarsa, zai sauƙaƙa muku. Amma kuna jin wani shugaba ne, ga kunan gashi. Sai mu ga yadda za abin ya sauko ko ya daɗi. Abu da abin ya riga in ka ga cifan ana jin daɗi fa, to wani gurin ake raraka. Abu ne ƙwaya ɗaya ne. Kamar ka ce wato yashi ne aka zube tifa guda. Sai aka ce nan gurin yayi tudu. To sai a kankara nan sai a mayar da shi nan. In an ce nan yayi tudu sai a kankara nan a mayar da shi nan. Rotation abin da ɗin cycle ake ta yi, abu ɗaya ne ake ta cycle. Idan ka ce misali baka ji daɗi ba an rage maka kuɗin mai, to sai a dawo maka da kuɗin man, sai a ƙara maka kuma kuɗin kaza, ya zuƙe ta can. In ka ce can bai maka ba, to sai a mai da shi can, sai a zuƙe ta can. Da aka ce shikenan can yayi tsada, sai a zuƙe ta can, sai a mayar can, sai a zuƙo daga nan sai a mayar nan. Saboda haka in dai ba Allah ne ya shiga lamarin ba, to da an ji daɗi a wani guri sai kuma a je wani gurin kuma an sha wahala. To muna fata Allah ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana sauƙi, ya yalwata mana, ya kawo mana yalwa. Za mu buɗe layi don masu turo mana da saƙonni da masu tambaya da masu ƙarin bayani. Ka a manta dai mun yi talhisin littafin Abdulrahman Sa'idi mai suna Al-Hayatul Mufida, Al-Asbabul Mufida fil Hayatil Sa'ida. Alo? Alaikum salam, waye daga ina?
Jamilu ne daga Gombe, malam.
Ok, Jamilu, kana lafiya? Ka ji abin da muke ka.
Me daga gida lafiya.
Amin amin. Jamilu, ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na ji abin.
Eh, to dama saboda yanzu kaga ana cikin damuwa, kowa sai faɗar abin da za a yi, yana daga cikin teburin mai shayi kuma yana faɗar abin da za a yi a duniya.
Ga wannan kawai.
Eh, gaskiya
Yawwa, to shikenan, muna fata.
kula da irin wanda ake da kuma irin ko a wajen sallah malam, yadda ka yi bayani.
Eh, harka addini.
Za a je masallaci.
Eh, ina jin ka.
Yawa, kamar yadda za a je masallaci ne malam. Gashi nan lokaci yayi, ana ɗan ƙara lokaci na jira liman haka.
Mm. Mm.
Amma wallahi an rinƙa surutu game da
Eh.
wannan ayi sallah
Eh.
kan hanya. Wallahi malam, wani accident ɗin da gaggawa.
Mm.
Ga abu nan ana tsayawa dan a ce wannan ya wuce, sai wannan ya ce ni ina sauri ne. Wane ya a ni ina sauri. Wani abun wallahi gaggawan mu ma yayi yawa.
Da hatsari da ake yawan yi ma.
Hatsari gashi nan akan inda za a jira wannan ya wuce. Jira gawa wannan ya ce kai ni ina sauri ne zan je gu kaza na yi appointment.
Ta an ce yanzu dama ana cikin zamanin sur'a, ana cikin zamanin sur'a ne, zamanin gawa. Ko kanka yanzu wayarka ka fi son mai sauri, ka fi son ka koma G5.
Eh, haka ne kan.
Mota ma an fi son mai gudu.
Amma gaskiya inda za
Waya ma an fi son mai gudu, komai yanzu an fi son mai gudu, a ce tana da gudu. Shi yasa ake ta rufta rami.
Eh, haka ne, amma inda duka za a koma ga Allah malam, yanda ka yi bayani.
Eh, kuma akwai ma waɗanda direban da in ya ɗauki fasinjoji mata suke yi ƙara wuta ko lahira ko gari.
Eh, haka ne kan, amma duka malam inda za a ce za a koma irin tasbih duka waɗannan abubuwan da suke faruwa, wannan irin waɗannan duka abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar nan, wala duka inda za mu koma ga Allah a rinƙa
To ka gani. Muna godiya Jamilu.
za a ga duka lafiya mun.
Amin amin. To mun ji jawabin Jamilu daga Gombe wanda shi ma. Halo? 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 Wannan ba mu same shi ba. Alaikum salam. Wace daga ina? Wace ce daga ina? Nan ba. Halo? Alaikum salam. Waye daga ina? Lafiya lau. Waye daga ina?
Kana magana da Jafar ne daga jihar Borno.
Ok, Abu Jafar, ɗa gare ka Jafar?
Ta ba ni da aure, ina dai da niyyar insha Allah zan sa takwarar Malam Jafar in Allah ya da.
Haba akarama kallahu. Haba akarama kallahu kuma tun kafin wannan shi ake kira riga malam masallaci kai nafila kafin ya iso.
Wallahi malam, dai addu'a dai muke yi da fatan kuma Allah ya cika mana wannan buri.
Ta Abu Jafar, Allah wannan fatan alheri ne ai. Allah ya kawo Jafar ɗin ko Jafariya.
To amin amin malam, dama ana sa mata jabariya ne malam.
Eh. A to ba gashi kai ka sa ba tun kafin. Tunda yanzu ka sa Abu Jafar, in ka samu mace to me zaka sa mata?
A za a nemi wani suna daban da a sa mata insha Allah.
Yawwa, to kaga sai ka canza daga Abu Jafar ɗin ka koma Abu ita wannan yarinyar da ka fara samu.
To ba kuma malam, bari sai lokaci idan Allah ya ba mu, amma dai muna da addu'a sannan.
To yanzu kai me zaka faɗa game da yadda muke ɗaukar rayuwa da gaggawa da hassada da rigima da ci da zuci da yake damun mutane da hassada da ƙyashi da rashin haƙuri?
To gaskiya wannan wani abu ne da za a ce musamman a wannan zamanin ya zamanto sai dai kawai mu yi addu'a Ubangiji Allah gare ba maza ba mata.
Gaskiya ne. Ta Allah ka mana sauƙi.
To sai dai muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Wasu idan an shiga musifan nan sai su mayar da ita ga Allah, su ce Allah ne, a koma a yi addu'a. Wasu kuma su ce a laifin talakawa ne, in an zo zaɓe sai a ba su abin duniya sai su zaɓi wanda bai cancanta ba, kuma su zo su ci uwar wuya a hannun wanda suka zaɓen wanda bai cancanta ba. Kai me ra'ayinka akan biyun nan? Kana ganin kawai dai laifinmu ne da ba ma yin zaɓe nagartacce ko Ko kuwa laifinmu ne na rashin komawa ga Allah, ko kuwa duka biyun ne?
Eh, gaskiya wannan wani fage ne da za a ce Eh, haka ne kam. Ina ji idan ban yi karambani ba, akwai ina ji akwai babban malamin mu a Professor Dr. Muhammad Sani Umar. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan aya tana cewa Allah ba zai musanya muku halin da kun canza halayenku.
Na'am, haka nake.
To halayen namu ne ai ake ganin wani halayen za a canza, menene muke yi mummuna wanda ya jawo mana hakan, ko kuma me muke yi kyakkyawa da za mu ƙara, me muke yi mummuna da za mu daina.
Gaskiya ai kusan duk wani zunubai da al'ummar baya suke
Eh, kuma duk ibadar da aka yi a baya babu wacce ba a yi yanzu kuma.
ibada ma al'umma musamman. Na'am.
Nace haka nan duk ibadar da aka yi a baya babu kuma wacce ba a yi yanzu.
Nan ma ana ƙoƙari sai ana
Akwai masu kwana suna sallah, akwai masu kwana, akwai masu azumi Litinin da Alhamis, akwai masu ciyarwa, akwai masu sadaka, akwai masu zakka. Alhazai ma waɗanda suka je aikin haji 95,000 ne daga Najeriya. Abinda muka buga sun biya kuɗi biliyan 275 alhazan Najeriya suka biya suka je don su je su sauke farali.
Haka ne malam, haka ne, amma to ai abubuwan har yanzu gaskiya.
Allah ne ya kira su saboda irin duk da abin da ake cewa ɗin nan, Allah ya kira mutane suka fitar da biliyan 275 suka tafi suka yi aikin haji domin su sauke farali. Umara kuma ba a san ma adadin masu zuwa ba. Haka nan kullum aure ake, kullum buɗe makarantar Alkur'ani ake, kullum hafizai ake samu, kullum ciyarwa ake yi.
Haka ne tabbas.
Kamar yadda masu saɓo suke ta saɓon su, haka masu biyayya suke ta biyayya su.
Haka ne.
Da haka an cakuɗa ne tsakanin biyun. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a.
Haka ne. Haka ne.
To in aka kalli wancan masu ɓarna suna ɓarnarsu, sai kuma a kalli masu ibada suna ibadarsu.
Haka ne.
Eh, to kaga sai a ce Allah mun tuba, inda muke daidai mu ƙara, inda ake yin kuskure a rage. Wannan laifin da ka faɗa ba kowa ne yake yin sa ba. Haka kuma wannan ibada da muka faɗa ba kowa ne yake yin ta ba.
Sosai. Sosai.
Kamar yadda Allah ya kasa mu kashi uku, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum sabiqun bil khairat, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Akwai mutane zalimun li nafsihi.
Na'am.
Shi zalimun li nafsihi shine wanda yake barin farilla kuma yake aikata haramun. Shine zalimun li nafsihi.
Na'am. To ba komai malam, na ga akwai masu ko.
Muqtasidin kuma shine wanda yake yin farilla baya yin nafila. Shi farilla duk abin da aka ce a farilla iya nan zai tsaya, baya hada da nafila. Sabiqun bil khairati kuma shine wanda zai farilla kuma ya ƙara da aikin nafila.
Haka ne.
Duk waɗannan akwai su. To muna godiya Abu Jafar to be.
To yawa dama zan ce kar mutane suna layi za su kira kuma kar na hana su duk da ma.
Eh, to mun go. A ba tambaya, iya wannan tattauna ce kawai.
To malam, ina buƙatar number ka dai da Allah, ba matsala.
To bari a gama wannan program din yanzu insha Allah.
To.
To mun gode. To Abu Jafar, alaikum salam, waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Waye kai, daga ina kake?
A sunana Alhaji Lawal Umar Adam daga nan Kaduna.
Alhaji Lawal Umar ko?
Daga nan Kaduna.
Alhaji Lawal Umar Adam ko Adam ɗin kawai?
Adam.
To me ka ji abin da muke tattaunawa?
Ɗaya.
Mm.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ainihin muka rasa. A malam, a ci gaba da jawo hankalin al'ummar musulmi gabaki ɗaya wurin su zama masu juriya da haƙuri da daurewa ga biyayya kuma Allah da manzonsa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ita ce kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya Alhaji Lawal Adam Kaduna.
Muna roƙon aikace aikace da a ɗora muku a mizani malam.
Amin, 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 amin.
Da jikan magabata.
To mun gode, mun gode. To Malam Alhaji Awwal Adam Kaduna, yau mun challa Maiduguri, mun challa Gombe, mun yi gabas, mun yi yamma. Alo? Alo? Alaikum salam, waye daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye kai, daga ina kake kuma?
Eh, Salim Yusuf daga Jamhuriyar Nijar.
Jamhuriyar Nijar. To, kana lafiya?
Salim, sunana Salim Yusuf daga Jamhuriyar Nijar.
Ok, Salim Yusuf ko?
Eh, daga Jamhuriyar Nijar.
To, Malam Salim Yusuf, ya rayuwa take yanzu bayan ɗan halin nan da aka shiga?
To, malam, sai
Kai a ina kake a Nijar ɗin a daga ina kake a Nijar ɗin, wane yanki kake a Nijar?
A jihar Agadez.
Ok, Agadez kake, can nesa kenan.
A jihar Agadez.
Na gane,
A Arlit.
eh. To kaji dai malamai a Najeriya suna ta zirga-zirga tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Nijar akan cewa suna lallashin juna da kada a yaƙi, a zauna lafiya, a warware matsalar nan cikin sauƙi ba tare da an zubar da jinin ko kaza ba.
Haka ne malam, ai muna nuna farin ciki.
Ana ta yin addu'a kan mumbarori ranar Juma'a, ana yin addu'a kuma insha Allah za a ci gaba da yin addu'a. To sai waye? Waye daga ina? Wa alaikum salam, daga ina? Lafiya lau. Waye daga ina? Abba daga Lokoro. Ok, Lokoro Zaria.
Eh.
Daga cikin Zaria zuwa Lokoro yana da nisa? Zai kai kilomita nawa?
Bai fi ɗaya ba.
A'a, a cikin Zaria ne ma ashe. To me za ka ce Abba? Halin da ake ciki na rayuwa.
Da zan
Eh. Eh.
Wanda zai iya ma wani komai ba Allah ba.
Gaskiya yi.
Mu daina kawo wani shugaba zai iya mana abin da Allah ba zai mana ba.
Da gashi nan kun yi shugaban da yawa kuma ana ta kuka. Sai wani ya hau sai a ce wannan bai yi ba, bari a jira wani. Haka za a yi ta jira.
To ai shine na yanzu kawai ga Allah za mu koma ma.
Yau a koma ga Allah. Shi talaka abin da ake so ya yi game da wannan zaɓe abu huɗu ne. Ya fito ya rijista, ya fito ya zaɓe, ya zaɓi mutumin kirki, ya tabbatar mutumin kirkin da aka zaɓa an bashi.
Na'am. Eh.
In yi wannan ya fita.
Na'am.
Kuma da alama da ina ga talaka sun yi kusan abin da za su iya. Kaga tunda ba a fitan ba sai a koma ga Allah, yanzu sai kowa ya koma halinsa. Yawwa, yawwa, to abin da muke so mu dawo kenan, muna da matsala mu ma mu je mu koma mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu riƙe tausayi, mu dinga girmama juna, kawai sana'a, mu koma ga Allah, mu ɗauki addini da muhimmanci, mu kyautata zumunta, dinga cika mudu, mu nisanci laifuffuka, mu zauna da jama'a lafiya.
Eh. Na'am.
Waɗannan za su kawo mana sauƙi. To mun gode. Abba Lakoro daga Zaria, shi ma ra'ayinsa dai a koma ga Allah. Mu ma dai abin da muke gani kenan. A yi zaɓe a koma ga Allah. A riƙo da sababi kuma a riƙe Allah. Kai iyayenka kaga abu bai sauƙi ba sai ka koma ga Allah. Waye? Waye daga ina? Wannan ya ji ya kara a jikin talabijin ɗinku. Kai da ake so kai magana da mu. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye daga ina? Wa alaikum salam, waye kai, daga ina kake?
Daga Borno.
Abdullahi daga Borno. Kana lafiya Abdullahi? Lafiya ƙalau Abdullahi. Ya Bornon?
To Abdullahi, ɗalibin karatu ne kai ko ɗan kasuwa ne kai, Abdullahi?
Ɗalibin karatu ne, malam.
A ina kake karatun? Firamare ko sakandare ko jami'a? Ƙarama ko babba?
Karaman da muna kan tafiya babban ne.
To Allah ba da sa'a. Me kake so ka zama in Allah ya taimake ka ka gama?
Amin.
Ai ma addu'a.
Amin.
Me kake so ka zama ka gama karatu?
Ina so in zama malamin addinin musulunci ne.
Yanzu me kake karanta? To addinin musulunci kake karanta?
Eh, duka biyu muna haɗawa.
Kana hadda Qur'ani?
Eh.
Izu nawa ka haddace?
Na haddace izu 12.
Daga sama ko ƙasa?
Daga sama. Na yi sauka ne sai na fara haddan.
A to yayi kyau, Malam Abdullahi. To muna ma addu'a, Sheikh Abdullahi, Allah Barno. Allah ba da sa'a.
A sa addu'a.
To Allah ba da sa'a. To insha Allah bari a gama sai a duba. To yanzu dai Malam Abdullahi, Sheikh Abdullahi daga Borno, tsaya kansa za mu tsaya haka, kashe wayan nan ta haka, lokaci yayi. To jama'a, nan za mu tsaya kamar yadda dama awa ɗaya muke yi, kuma Allah ya kama awa ɗaya. Ka amanta cewa yau mun yi sharhin littafin Al-Asbabul Mufida fil Hayati Sa'ida na Sheikh Abdulrahman Sa'idi. Wannan littafi mun ce ya kawo sababi 16 da ke kawo arzikin rayuwa. Muka ce littafin ana samun sa ko yanzu kai sacin a Facebook, a Google za ka same shi, sai ka sauke shi, nuska ce ta Larabci. Kuma wannan littafi, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Abdulrazak Badar, wani babban malami ne a masallacin Annabi, ya karanta da wannan littafi, a muƙaddima yake cewa wannan littafi mustashfal amrarin nafsiya ne. Wato shi kadai wannan littafi kamar asibiti ne da ke baka shawarwari akan yadda zaka fita daga kuncin rayuwa. Kusan har asibiti Turawa sun yi asibitin da masu depression suke zuwa a ba su shawarwari, wanda in ba a yi a hankali ba suke kashe kansu. To Allah ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.